Ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu da masoya na gari. Allah, duk inda maƙiyanmu suke ba mu san su ba, su suke ganin mu, ba mu ganin su. Ya Allah, kai mana katangar ƙarfe da su. Allah, ka sa mu zauna lafiya, mu ma Allah ka shiryar da mu. Amin summa amin. Matsala ta ciwon haƙori mai kogo, tambayoyi sun taru. A wancan karan na ba da magunguna akan abin da ya shafi ciwon haƙori, saboda shi kanshi ciwon haƙorin na sha gaya muku shi kanshi sanyi ne, amosani sanyi ne. So akwai wanda ciwon haƙorin nasu na gado ne, akwai kuma waɗanda ciwon sanyin nasu na amosani ne, akwai kuma wanda ciwon sanyin nasu wato na sanyi ne. To koma dai wani iri ne, in dai har ya yi kogo, to kai ne za ka yi amfani da wannan taimakon. Ciwon haƙorin da ya yi kogo shi ne za a samu wannan abubuwa da zan faɗa, a daddaka su, a kwaɓa, a riƙa toshewa. Sannan kogon in dai har bai shiga ba, ya shiga can cikin dashishi, ya kai mita, ya kai half mita, wato kwatan kwata, ba half ba, kwatan mita. To wannan shine sai ka je wajen masu ya'ani aikin haƙori, akwai ciko da ake yi. To in aka yi maka ciko, wannan shi kuma maganin da zan faɗa za ka iya riƙa goga shi ko ka riƙa brush da shi. Wani magani ne wannan da ciwon haƙori? Shine sanya uwar magani. Ka samu sanya da kakkiya wadda aka daka ta ta zama gari, ita ake samu. Sai a samu ƙaramin cokali misali, ya ɗan zuba shi a wani wuri, sai a samu man habbatus sauda, sai a kwaɓa wannan sanya da shi. Idan mai kogon ne kamar yadda na faɗa, an kwaɓa za a ebo, sai a sa shi a cikin wannan kogon haƙori, sai a kwanta. Da safe insha Allahu rabbi in aka tashi, musamman in yana ciwo yana kuɗa, in Allah da za a nemi ciwon a rasa. Da safe za a tashi da ruwan ɗumi, a kuskura bakin, a wanke bakin, wannan abin da ya shiga duk zai fita. Gobe ma haka in za a kwanta, za a ƙara ɗibar wannan kwaɓaɓɓiyar sanya da man habbatus sauda a ƙara sawa. Haka za a ci gaba da yi har tsawon sati 3. A duk ran da kai ko koran da kika yi, washe gari ki duba, insha Allahu za ki ga yadda wannan kogon yake cikowa, wannan dadashin na ciki za ki ga yana cikowa. Amma in ya yi zurfi kamar yadda na faɗa, to shawarar da muke bayarwa, a je a yi ciko tukunna, sai a zo a riƙa amfani da shi. Wani zai iya cewa to mara kogo, in bai kogo ba za a iya amfani da ita garin kafin a kwaɓa da man zaitun da man habbatu sauda. Idan dadashi ne yake ciwo, ko haƙorin ne yake ciwo, ko yana fitar da jini tsakani tsakani, ko in kai sakuce, ko in kai wani abu, to garin ake zubawa a buroshi, ba a sa man, ba a sa abin nan, shi man goge bakin, a'a, garin kawai za ka sa da safe in ka tashi ka riƙa wanke bakinka. Insha Allahu rabbi shi ma wannan za a neme shi a rasa. Allah ya sa ku gwada. Kada manta ta subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.